Wannan shine ƙasar na 21 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun min Tarikh, wallafar Malam Usman Muhammad Al-Khamis. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun shiga tarihin Sayyidina Abubakrin radiyallahu ta'ala anhu. Mun taho mun karanta shimfiɗa dangane da wane ne Abubakrin, ɗanwa, jikanwa, tattaɓa kunnanwa, mecece salsalar shi har zuwa ainihin wato kakansu na sama Quraish. Sannan menene Sayyidina Ali ya faɗi dangane da asalin sunan Abubakar? Sannan bayani dangane da yaushe Sayyidina Abubakar ya musulunta, waɗanne irin darajoji da martabobi da muƙami, wane irin gargaɗi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi dangane da kada a sake a ɓata Abubakar rai, ka a ci mutuncin Abubakar. Sai lokaci ya ƙure mana, don haka za mu ɗauko tun daga farko insha Allahu ta'ala, ba don kuma ba domin muna son a samu kammalallen tarihin Sayyidina Abubakar a cikin darasin nan guda. Mala ya ce Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu, Abubakrin mai gaskiya, Allah ya ƙara mishi yadda. Ismuhu, sunan shi, Abdullahi ibn Usman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, wa Fihr huwa Quraish. Yace sunan shi Abdullahi dan Usman dan Amir dan Amr dan Ka'ab dan Sa'ad dan Taym dan Murra dan Ka'ab dan Lu'ay dan Ghalib, shi ko Ghalib dan Fihir. Shi Fihir ɗin sai mala ya ce wa Fihir, Fihir ɗin huwa Quraish, ai shine Quraish ɗin. Don haka kenan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake ba Quraishi, tantagaryar ba Quraishi, haka sayyidina Abubakar yake ba Quraishi, tantagaryar ba Quraishi. To kenan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce al'a'immatu min Quraish, lallai ne waɗanda za su zama khulafa'u, shugabannin musulmi na duniya gaba ɗaya, dole ne ya zama daga Quraishawa ne. Wannan hadisi ya yi aiki akan Abubakar ne Siddiq, kamar yadda ya aiki akan Umar, kamar yadda ya aiki akan Usman, kamar yadda ya aiki akan Ali da sauran waɗannan khulafa'u gaba ɗayansu Quraishawa ne, babu wani wanda ba Quraishi ba a cikinsu. Ina fata an gane. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne ba Quraishi, ka tafka kuskure, dukkan su Quraishawa ne. Ina fata an gane. To menene ake nufi da ba Quraishi? Ya zama cikin salsalar Fihir ya fito, don Fihir ɗin shine Quraish. To kaji salsala Abubakar tana tikewa zuwa kan shi Quraish ɗin. Fihir ɗin shine suna gare shi, Quraish ɗin laƙabi ne, to sai laƙabin ya rinjaye, kuma laƙabin sai koma ya zama shine sunan ƙabilar. Gashi mala ya ce a duba littafin Ma'rifatu Sahaba, wallafar al-Imamu Abu Nu'aymin, a mujalladi na 1 shafi na 150. Wannan littafi gashi nan muna da shi, mujalladi 4 ne, ai mujalladi 5, Ma'rifatu Sahaba, al-Imamu Abu Nu'aym. Duk irin waɗannan littafai ya kamata karka sake ayi ba kai, karka sake baka karanta irin su ba. Yanzu wannan magana da malamin ya faɗi, tun daga littafin nan muna da shi, sai ka je ka karanta shi, ka gan shi gashi al-Imamu Abu Nu'aym al-Asbahani, Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad ibn Ishaq, gashi. To daga cikin wannan littafin ya ɗauko waɗannan cikakkun bayanan. To in ba ahli sunna mutanen kirki da abin da suke faɗi shine abin da suka karanto ba, babu inda za ka samu irin wannan. A yi maka magana, a faɗa maka inda take, ka je ka duba ka ga haka take, me ya rage kuma? Sai aiki. قال علي بن أبي طالب، علي بن أبي طالب رضي الله عنه، الله يقال مش يردايتي: إن الله أنزل اسم أبي بكر من السماء الصديق.
Allah da kanshi ya saukar da sunan Abubakrin daga sama, ya sanya mishi as-Siddiq. Wannan magana tana nan, akhrajahu at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani shi ya fitar da ita a mujalladi na 1, shafi na 55, a cikin littafin Mu'jam at-Tabarani al-Kabir kenan. Shi ma ga can muna da shi, mujalladi wajen 20 da wani abu ne. Wa zakarahu al-Hafiz Ibn Hajar fi al-Fath. Al-Imam Ibn Hajar ya ambaci wannan magana ta Sayyidina Ali a cikin Fathul Bari, mujallad na 7, shafi na 11. Wa qala, ya ce rijaluhu thiqatun, mutanen da suka ruwaito wannan magana amintattun mutane ne. Jama'a, kun ji Abubakrin Allah ya saukar mishi da wannan ainihin wato suna nashi as-Siddiq daga sama, wanda suna ne na yabo. Islamuhu, yaushe Abubakar ya musulunta? An Abi Darda'i radiyallahu anhu qala, daga Abu Darda'i Allah ya ƙara mishi yarda ya ce, kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz aqbala Abu Bakr. Ina zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Abu Bakr ya taho, akhidan bi tarafi thawbihi, ya riƙe gefen tufafin shi, ko dai ta sama ko ta ainihin ƙasa, amma cewa hatta abda an rukubataihi, har sai da gwiwoyin shi suka bayyana, ma'ana daga ƙasa kenan ya riƙe haka, kamar ya taho tun da zani suke sawa, ya riƙe haka ke, ma'ana riƙewa haka shine har sai da gwiwoyin shi suka bayyana. Radiyallahu ta'ala anhu. Alama akan ya taho da sauri kenan. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai annabi ya ce, amma sahibukum, to abokin naku fa, faqad ghamara, haƙiƙa an ɓata mishi rai, a cikin damuwa ike. Fasallama, saboda aboki da aboki ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san kan abokin shi, kamar yadda shi ma Abubakar ya san kan nashi abokin. Daga gani sai manzo Allah ya ce, to mutumin naku, abokin naku gashi nan ran shi a ɓace yake. Fasallama, da Abubakar ya zo sai ya yi sallama, duk da damuwa da ɓacin rai bata mantar da shi, bata hana shi yin sallama ba. Wa qala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, inni kana baini wa baina Umar Ibn al-Khattab shay'un, wata ‘yan rashin jituwa ce ta samu tsakanina da Umar, shi yasa ya kawo shi akan nakira, ma'ana wani ɗan rashin jituwa ne ya faru tsakanina da Umar ibn al-Khattabi. Fa asra'atu ilaihi, sai ne gaggawa zuwa gare shi, na yi mishi abubuwan da ba su dace ba, ko na faɗa mishi maganganu. Summa nadimtu, to amma kuma sai ne nadama, na gane cewa na yi kuskure. Jama'a ku ji fa, wannan Sayyidina Abubakar ne yake faɗin haka, don ba abin da zai zaunar da kai lafiya duk girman ka irin ka karɓi abin da yake kayi na kuskure kuma ka yi nadama a kai. Fasa'altuhu an yaghfira li, sai na roƙe shi ya yafe mini. Fa aba alayya, sai ya ƙi, ya ce fau fau fau, ba zai yafe ba. Fa aqbaltu ilayka, shine sai na taho gare ka, al'amru ilayka, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah ya ce, yaghfirullahu laka ya Aba Bakr, yaghfirullahu laka ya Aba Bakr, yaghfirullahu laka ya Aba Bakr. Salasan, so uku kenan annabi ya faɗi wannan kalma. Umar ya ce ba zai yafe maka ba, eh, to Allah ya yafe maka ya kai Abubakar, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka. To rigiji gabji. Yanzu kuma annabi ne wannan addu'ar. Ɗazu shi Abubakar ne yake roƙon Umar. Shi Abubakar bai kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Umar ai ba Allah ba ne. To yanzu annabi ne kuma yake roƙon Allah, kaga matsalar ta tafi sama gaba ɗaya. Ina fata an gane. Sannan so uku kuma ƙafa uku. Summa inna Umara nadima, to da Umar kuma ya ji haka sai nadama. Fa'ata manzila Aba Bakrin, fa'ata manzila Abi Bakrin, sai ya zo gidan Abubakar. Fasa'ala, sai ya tambaya ina Abubakar, a samma Abubakrin, Abubakar na nan? Faƙalu la, Mutan gida suka ce a'a. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya tafi wurin annabi. Eh, to a nan namu nuskar sai ya ce fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama. A taku nuskar sai ta ce ilan nabiyyi. Wannan nuskar ai ka mu gani wace, ka mu gani? Oho, a'a, ai dama wannan nuskar Allah da ya kiyaye. Jiya na yi karatu akan ire-iren waɗannan nuskar, ku samu kaset ɗin jiya na karatun nukhba. Eh, abubuwa ne ne? Shi ɗin ne. Allah da ya kiyaye. Asalin bugun abin nan hukuba ɗin ita ce wannan. To sai aka samu su mutanen Kano suka ɗauka suka je kuma suka yi irin abubuwan da duk jiya na yi bayani a kai. Allah ya kyauta. ‘Yan kasuwa kenan. Fa'atan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai je wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faja'ala wajhun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatama'aru, sai fuska manzon Allah ta rinka murtukewa tana sauyawa, hatta ashfaqa Abubakrin, har sai da Abubakrin ya tausaya Umar. Fajasa ala rukubataihi, sai shi Abubakar ya durƙusa akan gwiwoyin shi. Faqala ya Rasulallahi, ya ce ya manzon Allah, wallahi ana kuntu azlam, wallahi ni ne na zalunce shi, ni ne ban kyauta ba, ba shi da wani laifi. Marrataini, so biyu Abubakar ya faɗi haka. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, duk da haka dai manzon Allah ya ji abin da Abubakar ya faɗi, amma sai ya koma ga asali. To ina son ku ɗauki wannan, yana daga cikin da'ab na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'ar shi. Duk inda aka juya aka juya, ba yana duban yanzu ba, yana duba yaya al'amari yake tun daga baya. Ya ce inna Allah ba'athani ilaikum faƙultum kazabta, sadda Allah ya aiko ni gare ku har da kai Umar, cewa kuka kai maƙaryaci ne, ƙarya kake. Wa qala Abubakar, Abubakar ko sai ya ce sadaka, yayi gaskiya. Dan haka kun ji yadda aka fara tafiyar. Wa wasani bi nafsihi wa malihi, sannan ya taimake ni da kanshi da dukiyar shi, ya ba da kanshi, ya ba da dukiyar shi. Ko kuma a lokacin kun yi rowa kenan, lazimin magana kenan. Fa hal antum tariku li sahibi, jama'a za ku ban mana abokina, ku bar mana abokina, ba ruwanku da shi, ku ƙyale shi. Ma'ana yau kama an tura kowa, ya Abubakar ne kawai abokin shi. Marrataini, so biyu ya faɗi haka. Fama uziya ba'daha. Abu Darda ya ce tun daga wannan rana ba a sake cutar da Sayyidina Abubakar ba, saboda wannan matsalar da ta faru. Na'am, an ji Umar ba a kyauta maka ba, amma an roƙi ka yafe, ka ce ba za ka yafe ba. To shikenan, an roƙi Allah da yake riƙe da fayil ɗin kowa ya yafe mishi, kuma so uku. To shine manzo Allah ya wannan gargaɗi, za ku kyalan abokina ko ba za ku kyalan abokina ba? Ma'ana irin kalma ce wannan ta gargaɗi, ba amsa ake so ba, ba sai kun ce eh ba, ba sai kun ce a'a ba. Shiru ne ake yi wa manya in suka yi irin wannan. Kamar babban ɗan kai kama ɗan auta yana duka, ka ce kar ka sake dokan min ɗana, za ka ban min ɗana ko ba za ka ban min ɗana ba? To sai ya shiru. Dan in ya ce eh ma, to ya ƙara dagula al'amari. Shiru ake ya za ka haka, shiru suka yi. Yawwa, Abubakarin kenan, rigiji gabji. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama law kuntu muttakhidhan khalila, babin da ke bayani akan falalar sahabbai a ƙarƙashin fassara hadisin da annabi ke cewa da a ce cikin ku zan ɗauki wani aboki mu tafi gurin Allah, to da Abubakarin zan ɗauka. Wannan hadisi annabi ya faɗe shi ne a lokacin da rasuwa ta taho mishi, cewa da a ce in an zo mutuwa za a ce Zaɓi wanda kake so ku tafi, tun da rahama Allah za ku tafi. Ya ce to da Abubakarin zan ɗauka. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa radiyallahu ta'ala an Abi Bakr Siddiq. Hadisin yana nan a lamba ta 3661. Jama'a kun ji Abubakar kenan. Ka fara jin waye Abubakar. Wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qal, daga Ammaru dan Yasir Allah ya kara mishi yarda yace, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ma ma'ahu illa khamsatun, ba kowa tare da shi cikin mabiya sai mutane guda biyar. Ina fata an gane, illa khamsatu ko illa khamsatun, illa khamsatu a'budin wa imra'atani wa Abubakar, sai bayi biyar da mata biyu da kuma ainihin Abubakar. Bayi mutum biyar su Bilal, ire-iren su bayi guda biyar, sai mata guda biyu da Khadija da wata, wallahu alam, sannan sai Abubakar, mahallin shahid kenan. Ma'ana an taɓa yin wani zamani da musuluncin nan da kuke ganin miliyoyi da dubunnan mutane ko'ina, to an taɓa samun wani zamani musuluncin gaba ɗaya mabiyan bayi ne guda biyar da wasu mata guda biyu, sannan sai Abubakar ne Siddiq. Saura duk ana can ana makarun laili wa nahar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A wannan lokacin su Abubakarin sun bi. To daga cikin darussan da ya kamata mu tsaya mu duba dangane da waɗannan martabobi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗi akan Abubakarin, shine maganar da ne mana ishara akan yayin da al'umma galibi a lokacin da wata daraja wata ɗaukaka ta same su sai su dubi, to yanzu shi fa yayi kuɗi, yanzu zai samu mace ta zamani, zai samu abokan zamani, zai samu komai da komai nashi, shikenan ya manta da suwane ne suwane ne suwane ne. To manzon Allah ba haka yake ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah yana tuna alƙawarin baya da hidimar baya. Na haka manzon Allah ya riƙe wannan alƙawarin tsakanin shi da As-Siddiqul Akbar, kamar yadda ya riƙe da Khadijatul Kubra. To babu shakka yana daga cikin babban aikin da yake kan ahlus sunna jama'a, in ya zama ku ji malaman ahlus sunna suna zama sukutun da guda su rubuta littattafai irin waɗannan, ashe kenan wannan darasi ne da ya kamata a rinka yi, ma'rifatu sahaba, musamman a ƙasashe da shi'anci ya danno ƙasashen. Wannan littafin na al'imamu Abu Nu'aymin, to akwai makamantan shiga suna waɗanda malamai suka zauna suka yi rubuce-rubuce tun daga waɗancan zamunna jama'a, kun gani ga su har zuwa yanzu. Gashi wannan kaɗan ne fa. To bari mu tsaya mai magana akan wannan ɗin. Kun san wannan littafin Ma'arifatu Sahaba shine littafin da ya zama ainihin wato ajali ga shi al'imamu Abu Nu'aymin, saboda da ya rubuta littafin sai ya fara shiga garuruka yana karantar da littafin. Karantar da littafin kawai sai 'yan shi'a suka bi suka kashe shi. Karantar da littafin, ma'ana kenan ashe daga sanda kuka zauna kuka shiru ba kwa karantar da mutane game da darajojin sahabbai, to daga wannan lokacin fitinar shi'a za ta iya barkowa. Ashe shi'a ba sai ka zo kana wani tarihi da za ka yi musu raddi, wane ya ce kaza ya zama kafiri. A'a, yana daga cikin marahil idan bid'a ta sawo kai dama, kamar yadda nake ta bayani shi marhala ta farko ita ce arrad. Arrad kuma ana yin shi mataki biyu ne. Na farko a yi shafawiyan, na biyu kuma a yi shi kitabatan. Idan biɗa ta danno sai ku marmaza ku buɗe baki, kar ku shiru.
Domin na daga cikin abubuwan da ke taimakawa biɗa ta karɓu shine sukutul alim an wajihi libtida'i fi din. Shiru, idan malami yayi shiru game da biɗa, sai jama'a sai su ɗauka to malamai ma sun yi shiru ba su ce komai ba. Dan haka dole ne in biɗa ta danno ku yi magana da baki. Na biyu fa, ku yi rubuce-rubuce, kuma rubuce-rubucen lallai ne ku yi su da yarurrukan da za su isa. Kun ga yanzu qadiyya game da dannowar Shi'a, duk maganganun da kuke da Hausa sun yi amfani, duk rubuce-rubucen da kuka yi da Hausa sun yi amfani, amma akwai sauran aiki. Da 'yan Shi'a suka ga an yi musu wannan gaba ɗaya, Shi'a ta ƙi karɓuwa a wurin waɗanda suke su ne as-sawadul a'azam na arewacin Najeriya masu jin Hausa. Yanzu sun koma wurin 'yan boko, 'yan boko manya-manya. Sai a je a samu darakta, sai a bashi wani pamphlet da aka rubuta da Turanci, ana son a gamsar da shi Abubakar ne Siddiqu ɗin nan babban azzalimi ne. To yanzu dole ne sai ku fara rubuce-rubuce da Turanci, kuma sai ku fara rubuce-rubuce da Turanci. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ku fara bayanai da wa'azozi da Turanci akan suwaye sahabbai, menene ya faru, yaya abin ya faru. Ku kalubalanci duk wanda yake da magana kuma ya zo a yi ta da Turanci yadda aka yi ta da Hausa. Yanzu an gama wargaza musu al'amari ne gaba ɗaya, sun tabbatar da as-sawadul a'azam ba za su bi magana su ba, ba za su bi aqidar su ba. Mataki na ɗaya kenan, wa'azi da rubutu. Sannan wurin wa'azin nan ba zuwa za ku kawai in Shi'a kafirai ne, in Shi'a kaza, ba wannan ba. Za ku natsu ne ku kawo yaya tarihin abu yake a ilmance, ku ne kuna kawo dalilai da bayanai yadda bayan shekara 30 ka sa kaset ɗin da kai ba za ka yi nadama ba. Za ka ji relevancy, har yanzu kaset ɗin yana nan, kai kanka mai wa amfana za ka yi daga abin da ka bincika shekara 30 da ta wuce. To mataki na biyu fa, wannan matakin na farko mataki ne wanda ba zai dimanta ba, ba za ku yi ta wa'azi akan Shi'a har abada shikenan ku bar karantarwa ba, ba za ku yi ta rubuce-rubuce akan Shi'a kun daina rubutu akan komai ba, a'a. Don haka wannan za a yi shi ne a farkon al'amari. To mataki na biyu kuma shine mataki dangane da karantar da aƙida da manhajin Ahlus sunna game da waɗannan abubuwan da suke magana. Don haka sai ku ɗauko littafin Sahihul Bukhari, amma ba Bukharin za ku sa karatun ba, sai ku sa Kitabu Fada'il Sahaba na Bukhari kawai. Idan aka sauke Kitabu Fada'il Sahaba na Bukhari a anguwa kaza, sai a koma anguwa kaza kuma, can an yi tsakanin magariba da isha, sai a koma anguwa kaza, can kuma sai a sa bayan sallah asuba, sai a sanya Kitabu Fada'il Sahaba Sahihu Muslim. Sai ku rinka yawo anguwa anguwa haka, karatu za a rinka sawa a masallaci. To kuka ɗauko wannan usulubin, to shine kun kama sunnatul awwalina. Amma in kuka yi wannan na farko, kuka yi maganganun, kuka yi maganganun, kuka yi rubuce rubuce, kwana biyu sai kuka koma kuka yi shiru. To me zai biyo baya? Sanda kuka yi shiru ɗin nan, su kuma sai su tashi. Amma lokacin da suka ji kun matsa da wa'azi da rubuce rubuce, sai su yi shiru, sai su ce ab za su bari ne, ai mun san su za su bari ne. Kuna gamawa sai a ji an ce to jama'a, yau an gama wa'azozi game da wannan qadiyya ta zagin sahabbai. To jama'a, su waye sahabbai? Me Allah ya faɗi game da sahabbai? Me annabi ya faɗi game da sahabbai? Kowa ya riko Sahihul Bukhari, a haɗu masallacin Juma'a kaza bayan sallar magariba za a fara karatun Sahihul Bukhari, Kitabu Fada'ilus Sahaba. To jama'a, muka zauna ahalus sunna haka muka kasa samun wanda zai tsara mana waɗannan manhajiyar, kawai shikenan ga Bukharin ana da shi, amma ya zama dodo. Me yasa ana gani ina Bukhari ya yi girma, amma da azumi ya zo kowane ɗan matin biri za a gan shi ya riƙe Qur'ani, duk da girman shi zai tafsiri. Bukhari ya fi Qur'ani girma ne? Amma kowa yana tafsiri da watan azumi. Wani fa saboda tsabar daƙiƙanci, in aka ja ayar, in ba ya daƙila wurin da hannun shi ban ya ɗaga kanshi ya gama sharhi, in ya dawo bai san ina ayar take ba ma.
Saboda tsabar daƙiƙanci. Amma a haka dai kuma za a taru da mutum uku a gaban shi yana tafsirin, kuma har NTA ta je ta capturing a zo a sa. A ce shi ma shakawa ne yana tafsiri. Allah ya kyauta. Saboda haka lallai ne a yi haka jama'a. A zo a sanya Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim, a sanya a karanta Kitabu Fada'il Sahaba. To sa'an nan ku dubi Imamu Ahmad yayi Kitabu Fada'il Sahaba lil Imami Abi Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, gashi mujalladi biyu ne wannan akan falalar sahabbai. Wannan akan ma'arifatu sahaba, sanin su, in ka san su, suwaye ne ma sahabban, yaya ne ma ake achieving, ake samun martaba ta suhuba. To kaji kuma falalarsu. Gashi wani babban malami shi kuma Ala'uddin, shi kuma sai ce al'ibana al'inaba afwan ila ma'arifatil mukhtalaf fihim min as-sahaba, waɗanda aka yi saɓani shin waɗannan sahabbai ne ko ba sahabbai ba, dan ka a ɗauki wani a cusa. Saboda wata shigantakar da 'yan shi'a suka bullo da ita da suka rasa yadda za su yi, sai suka ce wai wasu ma fa da ake cewa sahabban ba a taɓa yin wannan shakhsiya a duniya ba, kawai ƙarya ce aka ƙirƙiro aka aje wani mutum aka ce sahabi ne kuma aka yi ta faɗin falalolin shi, ba a ma taɓa yin shi ba. Shi ne na zaunar da wani ɗan shi a tsanaki, sai na ce mishi tsakani da Allah na taɓa jin kayi wata magana, amma ni ba ni ne na ji ba, labari ne zo gare ni ka faɗa. Sai ya ce eh. Sai na ce in na tambaye ka ga yanzu ni da kai ne, kamar wa, kamar waye wanda ba a taɓa yin shi ba, kawai ƙarya ce aka ƙirƙiro aka aje wani ramzi a matsayin shi aka sa wannan suna. Ya inda inda sai ce ai ka kama Abu Huraira. Sai na ce madalla. Ya ce yanzu Abu Huraira ba a taɓa yin shi ba. Ya ce gaskiyar lamari duk hayaniya ce. Na ce madalla. Na ce amma na taɓa jin ka wata ran kuma kai da kanka kana magana dangane da hadisin ƙuda, cewa Abu Hurairan nan hadisin nan na ƙuda ya ƙirƙire shi ne lokacin da yake yawon ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, sai aka kawo koko aka bashi aka ce amma fa ga koko sai dai ƙuda ya faɗa. Sai ya ce ai ma ga hadisi annabi ma ya faɗi ma akan ƙudan. Na ce yanzu wannan labarin naka kana nuna hadisin ƙuda ƙarya ce, babu, ba annabi ne ya yi ba, amma wani mutum ne mai suna Abu Huraira garin bara ya ƙirƙiri hadisin. Ya ce eh. Sai na ce to kuma wannan mutumin kuma yanzu ka ce ba a yi shi ba, da wace magana za mu ɗauka? Ce su an hana su jayayya a addini musamman lokacin hajji. Sai na ce a'a, ina tare da littafi a aljihuna Hajjatu Nabi, sai na zaro, sai na ce kaga abin da malamai suka ce, jayayya faɗa ake nufi, da ina zuwa nan na kwashe ka da mari to shine na yi haram, amma da na zo yanzu na neme ka da magana ne ta ilimi. Allah cewa yi wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, ashe ana mujadala. Nace dan haka tattaunawa muke. Nace ai kaga tunda muke mun taba zama da kai haka, ai ba za ka zaunu ba a can gida, saboda a can gida kai babban mutum ne, ana yawo da security da kaza, amma nan na same ka a wani lungu ne gashi kana zaune kana wurdodinka, daga ni sai kai, wani ma in ya gan mu zai ce tafiyan mu ɗaya. Nace saboda haka babu wata jayayya. Nace kuma in ka faɗi haka ba kai adalci ba, domin a cikin wa'azozinka kana nuna kai namiji ne, duk mai magana ya zo. Na ce to balle nan ba magana ce muka zo ta hatsaniya ba. Na ce ka duba tun da muka fara magana mune muna fahimta juna har ma kawo wannan point din. Me yasa da aka zo wannan point din? Wannan point din fa ita ce amsa ta ƙarshe. Shin wacce magana za mu ɗauka taka? Ya tabbata akwai wata shakhsiya mabaraciya mai suna Abu Huraira? An taɓa wani mutum mabaraci har garin bara ya ƙirƙiri hadisin ƙuda? Wannan magana gaskiya ce? In gaskiya ce eh. Idan kuma wannan magana ba gaskiya ba ce, to waccan ɗin kuma ta cewa ba ƙirƙira ba, shi nake cewa wace ce gaskiya? To gaskiyar lamari jama'a, ina son in gaya muku, shi'a idan suka danno ma ƙasa ba sa haƙura har abada, har abada ba za su haƙura ba. Amma malaman Ahlus sunna su ne suke tashi su yi ta da'awa har su murƙushe ta gaba ɗaya, sai zama ba ta ba ɓarɓashinta.
Ka karanta littafin ainihin Makarizi, gashi za ga cikakken tarihin Shi'a a Maghribul Arabi, cikakken tarihin Shi'a a Maghribul Arabi, a inda da suka danno waɗannan masifun nasu, malaman Ahlus Sunna suka fitine su da wa'azozi, dole sai aqidar ta mutu. Gashi. Gashi Al-Muqaffal Kabir na Taqiyuddin Al-Maqrizi. Wannan littafin ya kawo cikakkun tarihi dangane da irin yadda Shi'a ta taho. Shi yasa ka ji wani zindiki mai suna Tijjani As-Samawi, ɗan ƙasar Tunisia, a cikin wani littafi nashi Summa Ihtadaitu, yake murna cewa ya gode ma Allah da Allah ya dawo da shi asalin aƙidar iyayen shi da kakannin shi, saboda an taɓa yin Shi'a a wannan yanki da daɗewa. Sannan dubi fitinar Fatimawa a ƙasar Masar, daula ce aka kafa ta shi'anci ta ƙarfi, amma ba ta ba labarinta. Yanzu Shi'a a ƙasar Masar sai ta hanyar sufaye ma suke ƙoƙarin su kutsa kai. To amma mutanen da suka samu gwamnati suka kori kowa, suka hallaka kowa, suka rusa duk wata maɗaba'a da ake buga littafin da ba nasu ba. Ya aka yau aka waye gari suna son shigowa ƙasan ma, amma sai dai ta smogal. Malaman Ahlus Sunna sun yi aikinsu, shine ba raddi kawai da baki ba, ba rubutu ba, amma akwai abubuwan da in ka gamsu da su to sai a fitar da a'a, yau me yasa dan Shi'a zai kashe malam wane? Dan ya san wane ya gama gamsuwar da ba zai taɓa bin Shi'a ba. Ashe su ma jahilan garin aka gamsar da su gamsarwar za a fidda tsammani a kansu. Ashe rashin karantarwa ita ce take ja mutane suke iya karɓan shi'anci, amma an karantar da su ba za su karɓi shi'anci ba. To kuma karantarwa, ina gaya muku, abu ne mai sauƙi. Yau ba inda za ka zo ka buɗe Sahihul Bukhari, babin da ke bayani akan falalar sahabbai, kana karantawa, ba inda za ka buɗe wani ya zo ya ce maka ka zo kana tsogala faɗa, ka zo kana ta zagin suwa ne. A'a, falala ka ce. A Jami'ar Bayero an taɓa yin wani abu, jama'a, 1983, 'yan ɗariƙa suka yi ta yaɗawa cewa limaman Jami'ar Bayero ba sa ƙaunar manzan Allah, ba sa salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani limami lokacin nan khirrijin Jami'ar Islamiyya ne, asali ma shine limamin, ban san ko har yanzu shine ba, ba Malam Abbas ba da ya rasu, wani abin nan, wani doctor ne. Sai ya zo sai ya tsaro khutuba akan salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai da aka yi kusan wata 2, Juma'a 8. Na? Mene? A'a, ina yo huɗu ba gargajiya ce za a maimaita ta? Hudu ba ɗaya ce, ci gaba ake yi kawai akan bayani dangane da waye manzon Allah, yaya falalar salati take, yaya nau'ukan salatai. Sai kuma duk garin Kano ya ɗauka, kai kai, wahabiya wannan, kwai ka je ka ji jawabi akan manzon Allah wurin wahabiya wannan. Dan ayi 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 da Hausa, ayi da Hausa, ayi salati, ayi salati, sai kaga wani sufi ya miƙe da carbi ya ce sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan, ba a zo an ce mu an ce kaza game da mu, a'a, sai kuma kowa ya ce a'a, ashe suna ƙaunar manzon Allah. Ai ka je su gaba ɗaya ma yanzu huɗu ba su akan manzon Allah suke da salati. Shikenan, so haka ake yin abin. Yanzu zuwa kawai za ku yi a saka ai ta karatu akan fada'ilus sahaba, ma'rifatu sahaba, fada'ilus sahaba. Shikenan, kafin lokaci sai ga kowa ya dawo cikin taitayin shi. To duk wanda aka zo aka ce mishi sahabbai kaza ne, sai ya ce ƙarya ne, ba za ku mai da mu jahilai ba. Da haka aka samu wannan malami gashi Mustafa al-Adawi, gashi as-sahihul Musnad min fada'il sahaba. Ma'ana har yanzu rubuce-rubuce ake game da me? Game da falalar sahabbai. To duk ire-iren waɗannan abubuwan fa su ne abin da ya kamata mutane ku karantar jama'a, waɗanda kamar yadda nake magana jiya a karatun Hamawiya, su ne suke da alaƙa da aƙida da manhajiya. Amma jama'a sai zama kawai ana ta karantar da fiƙihu ne har yanzu.
Bulugul Maram, Riyadu Salihina, Minhajul Muslim, Umdatul Ahkam, Bughyatu Kulli Muslim, Arba'una Hadith, shikenan haka dai ake ta yi, haka ake ta yi, haka ake ta yi. Amma ku saka fada'ilus sahaba ku ji yadda al'amarin zai juya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To jama'a kun dai ji wannan hijratuhu, ƙaurar Abubakar, ma'ana hijirar da Abubakar ne Siddiqu yayi daga ƙasar kafirci ya koma zuwa ga ƙasar musulunci. An Abi Bakrin radiyallahu anhu qala, daga Abu Bakrin Allah ya ƙara mishi yarda ice, kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil ghari, na kasance tare da annabi a cikin kogo, kogon ainihin me kenan? Kogon Hira, nan annabi yake zuwa khalwa. To wane kogo ne wannan? Kogon Saur ne, gari Saur, ina fata an gane, dutse ne a Makka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abu a bayan gari zaka ce, a bayan gari. Za a gani galibi in sun zo a cikin tashar nan ta talabijin yanzu wadda suka buɗe suna nuna Ka'aba, za a ga suna capturing ɗin shi, wani katon dutse ne. Ina fata an gane. To annabi sallallahu ya ce a me yake da suna, ya ce na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil ghari, a cikin ainihin wato kogo. Farafa'atu ra'asi, ko da yake ashe dutsen da suke nunawa dutsen inda kogon Hira yake ne, inda dutsen inda kogon Hira yake. Shi wancan na gari Saur can ne yake, zaka iya cewa kenan kudu kenan, kudu kenan da Makka in ka kama hanyar Madina. Yace na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil ghari, a cikin wannan kogo na gari Saur. Farafa'atu ra'si, sai na daga kaina, fa idza ana bi aqdamil qaumi, ina daga kaina haka kawai sai na hangi kafafuwan waɗannan mutane. Fa qultu ya nabiyallahi, sai na ce ya annabin Allah, law anna ba'dahum ta'ata'a basarahu, da waninsu zai sunkuyar da ganin shi ya ɗan leƙo haka, sai yake cewa ra'ana, da ya ganmu. Qala, sai annabi ya ce uskut ya Ababakar, ka yi shiru ya Abubakar, dai na faɗin wannan magana. Ba wai annabi yana ce mishi yi shiru kan ma su ji maganar mu ba ne, a'a, dai na faɗin wannan magana. Isnani Allahu salisuhuma, mutum biyu ne fa Allah ne na ukunsu, akwai wanda ya isa kuma ya gansu? Ba wanda ya isa ya gansu, shine amsar magana. Wannan hadisi kaga Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabu Manaqibil Ansar. To tun da kake fa ba za ka taɓa jin ɗan shi'a ya zo ne maka falalar sahabbai ba, hatta waɗanda ya yarda da su ɗin. Wannan babin baya shigowa cikin karatunsu. To ku kuma Ahlus sunna ba kwa yi. Me yasa da watan azumi in an sa kowa yana tafsirin Qur'ani ba za a sa wani kuma yana tafsirin hadisai ba? Me yasa? Sai dai tafsirin Qur'ani, sai dai tafsirin Qur'ani, kuma tafsirin Qur'anin ka dubi yadda ake yi. Ma'ana tafsirin ya zama wata daba ce ta goge raini. Don wani mara kunyan saurayi yana nan shi cewa yake duk abin da yake son faɗi tarawa yake a shekara ya zazzage da azumi kawai ya koma ya kwanciyar shi. Ma'ana Qur'anin ya zama mishi wata kafa wadda zai zazzage manufar shi kawai gaba ɗaya, ba wai manufar Qur'anin yake isarwa jama'a ba. Kawai ya ce shi sai a shekara da azumi za a ji shi kawai, zai zazzage duk abin da yake so, ya yi raddi ga duk wanda yake so kawai koma ya kwance shi. Allah ya kiyaye. To yana nan a cikin Kitabu Manaqibil Ansar, matattarar da ke bayyana darajoji na Ansarawa. Babu hijratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabihi ila al-Madina, babin da ke bayani akan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabban shi zuwa Madina. Hadisu raqam, hadisi na lamba ta 3922. Jama'a kun ji. Dan haka wannan maganar da Abubakar ya faɗi, sai manzo Allah ya nuna mishi dai na jin tsoro, ai ba mu biyu ba ne, na ukun mu shine Allah, dan haka muna ƙarƙashin kariya Allah. Kun san cewa wannan darajar da Abubakar ya samu 'yan shi'a suna hasadata.
Sai su ce yaushe cancanta ya khalifanci bayan matsoraci ne. To sai a ce in dai wannan tsoron na ƙasa ne a babin khalifanci, to Allah ya taɓa ɗaukan khalifancin duniyar annabta, ya taɓa baiwa wani da ya ji tsoron maciji, kuma macijin nan sandar shi ce ta zama macijin, ya juya zai gudu, walla mudbiran walam yu'aqib. Sai Allah ya ce ya Musa inni la yakhafu ladayya al-mursalun, gabana manzanni ba sa jin tsoro. Sandan shi ce aka ce jefar da ita, yana jefar da ita sai ta zama kumurci, sai sheka a guje. Amma kuma duk da haka Allah ya naɗa mishi shugabancin duk bayan an gama wannan. Don haka tsoro nau'i biyu ne. Tsoro na ɗabi'a ba a aibanta mutum a kan shi, kamar yunwa. Don me za a aibanta ka don ka ji yunwa? Don me za a aibanta ka don ka ce kana jin kishirwa? Don me za a aibanta ka don ka ce za ka je ka tsuguna kashi ko fitsari? Waɗannan ɗabi'u ne. In ka ce kana jin sanyi, me yasa za a aibanta ka a ce kai ba jarumi ba ne? In ka ce jama'a ina jin zafi, ba za a ce kai ba. A'a, waɗannan ɗabi'o'i ne waɗanda ba a raba ɗan adam da su. In ma ya zama ɗan adam ba yi da waɗannan ɗabi'o'in da mutane suke ji, ya kamata a ji tsoron shi. Yau a ce ga mutumin da baya cin abinci, ga mutumin da baya shan ruwa, a ce ga mutumin da yake shi baya jin zafi, in sanyi ya zo baya jin sanyi, ya kamata a fara jin tsoron shi. Don haka tsoro ɗabi'a ce. Wannan mawkifin daraja ce Abubakar ya samu, don 'yan shi'a ba yadda za su su cire sunan Abubakar a wurin su sanya Aliyu. Sai su ce to wannan da ya kwanta kan gadon annabi don in an zo kashe annabi a kashe shi a madadin shi, shine jarumi. Wannan kuma da ya bi shi fa, wanda an tara annabi za a kashe sai an kashe su, shi ba jarumi ba ne, shi matsoraci ne. Ko kun fahimta? Mutane biyu ne suka yi jarumta a kan mutum ɗaya. An biyo mutumin za a kashe, amma ana zaton yana zaune wuri kaza, sai wane ya zauna, wane ya ce ni kuma mu tafi, in har ma an tare ka za a kashe, a kashe da ni. Shi wancan da ya kwanta kan gada jarumi ne, amma shi wancan da ya bi shi, shi ba jarumi ba ne. Wanda ku duba, ina son ku duba tunda ana maganar jarumta ne. Idan har aka zo kan gadon nan aka duba aka ga ba a ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba abin da za a yi wa Aliyu. Haka ɗin ko ya faru, da suka zo suka duba suka samu Aliyu ne, sai suka rabu da shi. Amma da a ce sun kama annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Abubakar, duk abin da za su yi wa annabi sai sun yi wa Abubakar, ko kuma ma sai sun fara wa Abubakar kafin su yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ashe wannan bai isa mai da Abubakar jarumi ba, amma ɗan shi a maƙiyin Abubakar ne, Allah kuma masoyin Abubakar ne, annabi kuma masoyin Abubakar ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. To jama'a kun dai ji wannan fada'iluhu. Kun ji fa jama'a, har yanzu ma ashe ba a ma fara faɗin daraja Abubakar ba. Duk wancan irin murumuru ne ake. In ka je hotel a ƙasar Turai jama'a, ka zauna, kafin a kawo ma asalin abinci sai a kawo maka wani ƙayau-ƙayau da wani juice wanda ƙarshen tamatin nan zaka ji ka fara ƙoshi, sannan kuma sai ga abinci ya zo. Ma'ana duk wannan karatun da aka yi ma jama'a, har yanzu ba a fara karanta daraja Abubakar ba. Yanzu ne za a ji waye daraja Abubakar, mecece daraja Abubakar. Mala ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Bari mu gani menene a taku nuskar. Allah kiyaye. Sai ku duba a gaba, babu inda ya kulla wannan faslin. Na? A wannan nuskar gaba ɗaya kenan babu. Ka mu gani, ka mu ga wannan. To azwajuhu wa auladuhu ya zama ziyada kenan akan abin da ke cikin wannan nuskar.
Wani fasli ne da ya kulla, jama'a, wanda yake magana dangane da suwaye matan Abubakar. Bari mu karanta to tun da ya zama ziyada ce akan wannan nuskar. Azwajuhu wa auladuhu, matan Abubakrin da kuma 'ya'yan shi. Ya ce akwai Qatilatu bintu Abduluzza wa anjabat Abdullahi wa Asma. Akwai matar shi mai suna Qatila, wadda 'yar Abduluzza ce, ita ta haifar mishi Abdullahi da kuma Asma'u. Yanzu wannan me yake nuna mana? Ya halatta ka haifi ɗa ka sa mishi sunanka, domin Abubakrin sunan shi Abdullahi, kuma ɗan shi na farko gashi nan Abdullahi ya sa mai cikin maza, sannan sai ‘yar shi Asma'u. Sannan Ummu Ruman ita kuma Alkinnaniya, wa anjabat Aishata wa Abdurrahman. Ummu Ruman ita kuma Bakinnaniya ce, ita ce ta haifi Aisha da Abdurrahman. Sannan sai Asma'u bintu Umaisin Al-Khas'amiyya, ita kuma wa anjabat Muhammadan, ita ta haifi takwaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a Zulhulaifa a cikin hadisin Jabir, in ba ku manta ba, an je za a ɗauki harama aikin hajji. Sannan sai Habibatu bintu Kharija, Habiba ‘yar Kharija, wa anjabat Ummu Kulthum, ita kuma ta haifi Ummu Kulthum. To kun ga waɗannan jeren giyar matayen shi da ‘ya'yayen shi da aka faɗi na daga cikin cikar abin da za ka gane tarihin shi dalla-dalla. Waɗannan mataye ko a lokaci guda ya haɗa su, wallahu alam. Ba a lokaci guda ne a zahiri ya haɗa su gaba ɗaya ba, ko da wasu sun haɗu da wasu a lokaci guda. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, a nan inda yake cewa min mutum nan a wannan Abu Lahab ɗin nan sani.
Na'am. A'a, ba shi ba, ba shi ba. Na'am. To fada'iluhu a cikin taku nuskar sai sa min fada'ilihi. In Allah ya so wannan sabanin nuskar jama'a da mun fita yanzu zan yi wa shi Uthman al-Khamis magana, don gaskiya saboda Allah ganin ni ina riƙe da aslun nuska din ne. To wannan shi yasa kawai sai waɗannan galibi nuskoki ne waɗanda na san su mutanen Kano ne suka ɗauki wannan ɗin ma suka je suka ciccire wasu dogayen muƙaddima, sai kawai sai aka zo aka buga haka. Zan yi mishi waya, za mu yi magana insha Allah game da waɗannan nusakh ɗin. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. أبو هريرة الله يقارى مش يردايتي ناجي من زون الله صلى الله عليه وآله وسلم يناتشوا من أنفق زوجين من شيء من الأشياء, wanda ya ba da kyauta ko sadakar wasu abubuwa guda biyu, kamar taguwa ka haɗa da wandanta. An fahimta? Yawa, duk abin da yake yana tafe da ɗan uwan shi to ka haɗa wa mutum ɗin. Fi sabilillahi, a wajen tada hanya addinin Allah, du'iya min abwabin ya'ni aljanna, wato za a kiraye shi daga ƙofofin aljanna, ya Abdullahi hadha khairun, a ce mishi ya kai bawan Allah ga alheri fa. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, wanda ya kasance daga cikin masu kula da sallah a kira shi ta ƙofar sallah. Abinda wannan hadisin yake nufi shine ita wannan aljannar masu shigarta su ne masu irin wannan sadaka. To amma kuma su ɗin suna da wasu ibadoji da suke ba da muhimmanci a kansu fiye da sauran. To waɗanda ke kula da sallah sai a ce to ga ƙofar sallah. Wa man kana min ahlil jihadi du'iya min babil jihad. Daga cikin wanda ya kasance masu jihadi shi kuma sai a kiraye shi ta ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa. Daga cikin masu ba da muhimmanci game da sadaka sai a kiraye su ta ƙofar sadaka. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babir Rayyan. Masu kula da azumi sai a kiraye su ta ƙofar Rayyan. Faqala Abu Bakr, sai Abu Bakar ya ce, ma ala hadha alladhi yud'a min tilka al-abwab min darura.
Lallai wanda duk aka kiraye shi ta waɗannan ƙofofi ba shi da sauran matsala, matsala ta ƙare. Qala, sai kuma Abubakar ya ce, wa hal yud'a minha kullaha ahadun ya Rasulallah? To zai yiwu a kirayi mutum ɗaya ta waɗannan ƙofofi duka gaba ɗaya, a kira shi ta nan, a kira shi ta nan, a kira shi ta nan? Qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, na'am. Manzo Allah ya ce ƙwarai, wa arju an takuna minhum ya Aba Bakr. Kuma ina fatan ma kai Abubakar ka kasance daga cikin waɗannan mutane da za a kiraye su ta dukkan ƙofofin. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda ainihin wato shi ma al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a cikin kitabu Fada'il Sahaba, wannan babi dai da yake babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama law kuntu muttakhidan khalila, hadisi na 3666. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, jama'a ku ji fa yadda ahli sunna suke rubutu. Magana ce za a ce falala kaza, sai a kawo maka hadisi. Shi wannan littafin hadisin kuma sananne ne, ba ka maka wani littafi wanda sai ka je kana ta tambayar malamai ba, wani ma ya ce shi ma labarin shi yake ji ba. Me yasa duk sauran musulmi ba za su bi haka a zauna lafiya ba? Sai a ce babin da ke bayanin falalar Shehu mai salati, shikenan. To ya me ya kamata? Sai a je a kawo hadisai in haka ne. Amma shikenan sai a ta cewa ai wani ma yayi mafarki ya gan shi ya zama farar balbela, ya tashi daga cikin angulaye ya yi sama. Sai a to ina hadisi ana, ina magana? Ina fata an gane. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال صعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أحدا. أنس بن مالك يتي وترانا من ذن الله يحودوس أحد، wa Abu Bakrin wa Umar wa Uthman, da Abubakar da Umar da Uthman dukkan suka hau dutsen Uhud. Farajafa bihim, sai ya girgiji haka, ya girgida, ya motsa. Fa qala but Uhud, ce kai Uhud ka natsu, zauna daidai, fa inna alayka nabiyyun, annabi ne akanka, wa siddiqun, da mai gaskiya, wa shahidani, da masu waɗanda za su yi mutuwar shahada guda biyu. Yanzu mutuwar shahadar Umar da Usman ta zama da shaidar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan haka su shahidai ne. Shi yasa Sayyidina Usman ma ake ce mishi shahidud dari, wanda ya shaida a gida, abin da ya shahada a gida. To sannan kuma ka duba kenan yanzu wannan hadisi ya lazimta maka yadda ka yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dole ka yadda da siddiqiyya ta Abubakar, kamar yadda dole ka yadda da shahadar Umar da Uthman. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi, shi ma kitabu fada'il sahaba, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama law kuntu muttakhidan khalila, hadisi na 3675. Wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala, daga Amr dan As Allah ya kara mishi yarda ya ce, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'athahu ala jaishi zati salasil. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aike shi ya zama shine jagora ga ainihin wato tawaga ko ga rundunar yaƙin da ke da suna zatu salasil. Wannan ainihin wato yaƙi an sanya mishi zatu salasil ne saboda sahabbai sun rinka ɗaure kafafuwansu guda biyu da ainihin wato kaca ko da igiya, yadda in ka kwanta ma'ana za ka yi harbi, an ɗaura ƙafarka ta baya ba dama ka gudu. Kaga dole ka tsaya ka sadaukar da kanka ka yi nasara, in ba haka ba in ka tashi za ka gudu ma za zo a samu kafirai za su same ka a ɗaure kake dama, ma'ana an sa maka da baibayi a ƙafa. To fa ataituhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aike ni, ni ne komanda a wannan yaƙi. To shikenan sai na zo wurin shi wani lokaci, fa qultu, nace da shi, ayyun nasi ahabbu ilaika, cikin mutane wanne ka fi so ya manzon Allah? Qala, sai ya ce Aisha, Aisha ita na fi so. Qultu minar rijali, sai na ce a ina nufin daga mazaje. Qala, sai ya ce abuha, babanta. Qultu thumma man, sannan wa? Qala Umar ibn al-Khattabi, sai ya ce Umar dan Khattabi.
To anan wannan tambaya me take wajjahantarwa? Tana wajjahantarwa ne zuwa ga waɗanda suke da rai a lokacin, don kakka ce an samu tufka da warwara tsakanin Khadija da Aisha wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi so. A ana magana a wannan lokacin waɗannan da suke da rai, waye ka fi so? Shine yace Aisha. Jama'a kun ji wannan hadisi wanda shi ma Bukhari ya fitar da shi a cikin wancan kitabu Fada'ilus Sahaba a wancan babin dai, hadisi na 3662. Muslim ma a cikin Fada'ilus Sahaba a lamba hadisi ta 2348. Jama'a kun ji wannan. Ilmuhu, sai ilimin Abubakar, bayani dangane da ilimin Abubakar. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال. أبو سعيد الخدري يتي من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم ياي خطبة يتي: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده. الله يا ainihin wato baiwa wani bawa zaɓi tsakanin ainihin wato ya taho wurin Allah Maɗaukakin sarki ko kuma ya zauna a duniya. Fakhtara zalika al'abdu ma inda Allah, sai shi bawan ya zaɓi ya tafi ga abin da ke wurin Allah, aljanna kenan, rahama Allah. Abu Bakrin na jin haka, ƙala Abu Sa'idin ya ce, fabaka Abu Bakrin. Abu Sa'idin ya ce, Abubakar yana jin wannan jawabi na manzon Allah, Allah ya baiwa wani bawa zaɓi, shi kuma bawan ya zaɓi cewa ya mutu, sai kawai ya zaɓi cewa ya tafi ya zaɓi abin da ke wurin Allah, sai Abubakar ya fashe da kuka. Fa'ajibna li buka'ihi, sai muka yi mamakin wannan kuka na wannan dattijo Abubakar. An yukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an abdin khuyyira, fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama huwa al-mukhayyar wa kana Abu Bakrin a'lamana. Yace sai muka yi mamaki, daga manzo Allah ya bada labarin wani bawa ya zaɓi abin da aka bashi zaɓi cikin biyu, kai Abubakar kawai sai ka fashe da kuka, ina ruwanka da wannan bawa? Kaga mu duk ba mu gano ba, ma'ana su 'yan Islamiyya ne, abubuwansu da suke ganowa sama-sama ne. To amma Abubakarin fa nan da nan sai ya gano ashe manzon Allah shine aka zaɓa. To tun da ya zaɓi ya tafi ga abin da ke wurin Allah, ashe zai rasu kenan. Abin da ya kai Abubakar ga kuka kenan. Sai shi Abu Sa'idin ya jinjina wa Abubakar ya ce, wa kana Abubakarin a'lamana, Abubakar ya fi mu ilimi. Yanzu wannan bi shahadati sahaba, waɗanda suka ga Abubakar suka ga ilimin Abubakar sun tabbatar da ilimin Abubakar. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ƙara da cewa, inna amannan nasi alayya fi suhbatihi, mutumin da ya fi kowa yi min kyauta da baiwa da sakin jikin shi da ni game da abota, wa malihi, ya saka min dukiyar shi, Abubakar. Ma'ana Abubakar na daga cikin mutanen da suka saki jiki da ni wajen abota, suka saka min dukiyarsu. Walau kuntu muttakhidan khalila, da a ce zan riƙi wani a matsayin masoyi wanda zan tafi da shi lahira, abin da yake nufi kenan. Ghaira rabbi lattakhadtu Aba Bakrin, in ba Ubangiji ba da zan riƙi Ubangiji in tafi, to da na ɗauki Abubakarin khalila a matsayin babban majibincin al'amari. Walakin ukhuwatul Islam, sai dai akwai yan uwantaka ta musulunci tsakanina da Abubakarin, ma'ana ko bayan na rasu kenan. Wa mawaddatuhu, sannan akwai ƙauna ta musulunci. La yabqayanna fil masjidi babun, kada wata ƙofa ta rage a masallacin nan, illa sudda, sai an toshe ta, illa babu Abubakar, illa baba Abi Bakr, sai dai ƙofar Abubakar fa ita a batta. Wato asalin abin da ya faru, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da girma, kuma gidajen sahabbai duk kewaye suke da masallacin. To madadin ga asalin ƙofofin masallaci, sai kowa ya zo da gatari sai ya sara ‘yan hauka. ‘Yan hauka shine sare haka wanda ba sai an sa kyaure ba. In ya fito daga gidan shi kai tsaye kawai sai ya shigo masallaci. Annabi ya ƙyale su. Amma a wannan ranar sai Annabi ya ce duk wata sare, duk wani sare da aka yi a toshe shi, amma na Abubakar kawai za a bari. Don haka wannan ƙofa har yanzu tana nan jama'a, za ku ganta babu Abi Bakr Siddiq.
Ba za ta tosu ba, don ita akwai hadisi na musamman a kanta. Amma duk wata ƙofa an toshe ta, amma wannan ta Abubakar tana nan. Mulazamatuhu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, lazimta shi da ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato irin yadda zama yayi zama kuma ya makale wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Daga nan za gane gaskiyar magana Abu Zur'a cewa 'yan shi'an nan sun so su rusa manzon Allah ne, sai suka gafa ba za a yarda da maganar su ba, sai suka rusa shi a fakaice ta hanyar duban mutumin da ya fi kowa kusanci da shi, suka nuna wannan mutumi maha'inci ne. Matar da ya fi kowace so suka nuna maha'inciya ce. Me suka rage da shi? Ba abin da suka rage wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda wani zindiki ya fito yana faɗi ƙarara da Hausa, sai ce manzon Allah ya rayu ne tsakanin mutan gida maha'inta da abokai maha'inta. Don haka manzon Allah gaba ɗaya rayuwar shi bai ji daɗinta ba, saboda ya rayu ne a tsakanin mutane mara gaskiya da ke cikin gida da kuma mutane mara gaskiya da ke waje. Yanzu wannan maganar in ta zama cin mutunci ce ga sahabbai, amma ta fi cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ma'ana yanzu Allah Maɗaukakin sarki duk ƙaunar da yake wa manzon Allah ya bar kowa ya zauna lafiya, amma manzon Allah ya zama yana tare da macuta cikin gida da waje. Ka duba irin wannan. Sannan kuma su irin waɗannan maganganun, ina ma mai faɗa su zai rinka gwadawa da kanshi, shi da ya ɗauki kanshi yana da daraja, wanda yake ganin wata rana in tarihi ya tarihi zai iya juyewa shi ma ya ce shi ma jika manzon Allah ne. Ya duba ya ga zai yiwu a ce waɗannan jama'a tashi da suka kewaye shi maha'inta ne, da waɗannan mata da ya tara a gida duk maha'inta ne. Yaya munin wannan kalmar idan aka ɗauko ta aka yarɓa ta gare shi? Shin an ci mutuncin almajiran nashi ne da matan shi banda shi, shi an nuna nagari ne? To duk waɗannan suna daga cikin alhaƙa'iq waɗanda bai kamata Ahlus sunna su yi shiru ba. Kuma abin da zai dimantar da da'awar sunna ga wannan babin jama'a shine ƙarrara karatun littattafai irin Sahihul Bukhari da Muslim. Abin da yasa tun ɗazu nake cewa Bukhari da Muslim, dan akwai haɗarin ka zo ka sanya wani littafi da ke bayyana falalolin sahabbai, ana nan wata ran ka zo kan wani hadisi da bai tabbata ba, shikenan makiya sun samu sai su ce shi da kanshi ma in ya karanta hadisan sai ce ba su tabbata ba. Amma duk hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim idan kuka sanya shi akan falalar sahabbai, wannan ta zauna. To kuma ina gaya muku kowane littafi ɗaya cikin waɗannan in kuka sa, idan za ku rinƙa yin karatun kullum ba hutu, kuma kullum ku yi awa 1.5, aƙalla ku ji wannan da kyau, aƙalla sai kun shekara guda ba ku sauke Kitabu Fada'il Sahaba na Bukhari ba. To duk anguwar da kuka je ku kuka yi musu karatun shekara guda, ku sake tsallaka wata anguwar da ke yamma ku yi musu na shekara guda, sannan sai ku sake zuwa kudu da gari, arewa da gari, sannan sai a koma wani garin. Aiki ne wallahi tallahi yadda ahli sunna suke tunanin kawai wai wannan addini irin karatun boko ne. Dan boko kawai so yake yi karatu kawai, in ya samu gida ya samu mota ya samu mace shike ne kulla gidan shi kawai sai ya ce dama wannan ce manufar karatun, albarkar karatu kenan. A'a, wallahi addinin musulunci da gwargwadon yadda kake ƙara gaba da gwargwadon yadda zaka ƙara ƙwazo da tunanin zama inventor, ya zaka ƙirƙiro kaza wanda zaka kawo jama'a alheri a ƙarƙashin wannan abu. Ko kun fahimta jama'a? Amma ba wai kawai manufa shikenan ka zama malami, ka yi kuɗi, ka samu gida, ka kulle kanka kawai shikenan, ba abin da ya shafe ka. Kuma in ma ka ji wasu matasa suna gwagwarmaya game da addini, sai kai dariya ya ce yayi yaro man kaza, duk mun yi mu ma fa. Wato wai abin ba ya zama shegantaka, yaro man kaza. Me ma'anan man kaza? Man kaza bai ruwa ya sai ƙone, ma'ana ba inda zai je, abin ba inda zai je, wai su ma ba inda suka je, gashi ma sun haƙura su ma. Kawai shikenan, wai ma'ana dividend na karatu, fa'idar karatun shine kawai dama ƙarshen rayuwarka kawai ka samu duniya ka gyara, shikenan. Addini kuma shikenan ya tafi.
Allah ya kyauta. To jama'a, kun dai ji wannan magana, kun ji ilimin Sayyidina Abubakar. To mulazama shiga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kuwa, jama'a ku ji fa, ina ta nuna muku malamin nan har yanzu ba fa cewa yake Imamu Maliki ya ce kaza, Imamu wane ya ce kaza, wane kudubi ya yi mafarki a ƙasa kaza, wane ya ce ya tashi ƙarƙashin fulan shi ya ga wata takarda ta buɗe haske da sunan wane a jiki. Duk ba fa haka ya kawo ba, hadisai ne yake kawo, kuma Bukhari da Muslim yake ta ce maka fa. Ko kun fahimta jama'a? Mulazamar Sayyidina Abubakrin ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. An Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, wa qad su'ila an ashadd ما haka an ashadd ma sana'a al-mushrikuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, faqala. Abdullahi dan Amr dan As ne aka tambaye shi, wane irin wulaƙanci ne mafi tsanani da kasan mushrikai sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama? Faqala, sai ce, ra'aitu Uqbata ibn Abi Mu'ayt jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa huwa yusalli. Yace wata rana na ga Uqbatu dan Abi Mu'ayt, Annabi yana cikin sallah, sai shi wannan Uqba wani kasurgumin mushriki ne, da ya zo fawada a rida'an fi unuqihi, sai ya sanya wani mayafi ya shaƙe, ya rataye wuyan manzon Allah, fa khanaqahu bihi, ya shaƙe manzon Allah da shi khanaqan shadidan, shaƙewa matuƙa. Ba wai ya ci kwalan manzon Allah ba, ya zo da mayafin ya rataya wa manzon Allah, sai ya ja ya shaƙe wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faja'a Abu Bakrin, ana cikin haka sai Abu Bakrin ya zo radiyallahu ta'ala anhu, hatta dafa'ahu anhu, har sai da ya tunkuɗe wannan mushriki daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqala, sai ce, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu sai ku kashe mutumin da ya zo ya ce Allah ne ubangiji na, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, gashi kuma hujjoji ne ya zo muku da su ƙarara daga ubangijinku. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, shi ma kitabu Fada'il Sahaba, a wannan babi na falalan law kuntu muttakhidan khalila, hadisi na 3678. Jama'a kun ji, yanzu wannan abin yayi daidai da abin da mu'minu ali Fir'auna yayi. Ha? Aka ce yaktumu imanahu. Annabi Musa ya zo yana wa'azi a fadar Fir'auna, wa'azi ya yi wa'azi, sai aka tashi aka fara dukan Annabi Musa. Shine aka ce kawai sai ga wani rajulun mu'minun yaktumu imanahu. Ashe da can ya yi imani da Annabi Musa, amma ya ɓoye kanshi ne, amma yanzu da ta ɓaci fa sai ya bayyana kanshi. A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Ya ci gaba da wa'azi, wannan wa'azi na mu'minu ali Fir'aun gaba ɗaya sai fada ta tsit, don shi ɗan fada ne. Dan in ta rikice haka ta kan faru jama'a. In kai ka san halin fada, akwai lokacin da bafade zai tashi ya zagi kowa har da sarkin, kuma dole a yi shiru. Suna yin haka a fada, sai in baka san fada ba. In ran shi ya ɓaci sai tashi ya zagi kowa har sarki, ya ce mai martaba kai shiru. Sukan yi haka, har dukan sarki sukan yi fa. Duk abin fanko ne kawai a waje, kowa ke wa fakafakan banza. Sarki ya abin da zai saka shi a ɗaka tsofin fada su yi mishi dukan tsiya, so su naɗa mishi rawanin kuma ya fito. Na.
Malam, can idan aka ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, aka ce matsoraci ne a can wurin.
Eh.
Nan jarumtaka ya fito fili a nan.
Yau wannan jarumtaka shi ta fito. Eh.
Ya zo ya tare, za a iya kashewa da shi.
Eh, shine yawa gashi nan din ma. Mene? A yanzu ne ma suke yi. A yanzu ne ma suke. Musamman galibin matasan sarakuna, in aka sa su da duniya a kansu, da daddare zai ɗauki mota ya tafi yawo, su kuma sai su bi shi, sai su ga yana zuwa inda zai zuba wa da sarautar daraja, sai su yi mishi nasiha, su yi su yi yaƙi, sai saka shi a ɗaka waɗannan dattawan su yi mishi dukan tsiya, sai zauna duk abin da yake so za su kawo mishi na, amma ba zai fita ya zubar musu da girman su.
Dan su suna ganin sarautar ba shi kaɗai yake yin ta ba, har da su, su ma custodian ne na sarautar. Dan haka dole su kiyaye darajarta. Gargajiya, ai gargajiya matsala ce ita kanta malam. Allah ya kyauta. Jama'a kun ji, to shine nan kun ga wannan kaɗai na ƙara bayyana darajar Sayyidina Abubakar. An shaƙe Abubakar ne fa za a kashe shi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wannan lokacin fa a lokacin musuluncin bai yi ƙarfi ba. Sannan kuma wannan yake nuna maka ashe wannan haƙurin na Abubakar ba ta kama ba ne. Ko kun fahimta? Ma'ana a nan da yadda kai kullum kake jin labarin Abubakar, da Abubakar koma zai yana salati la ilaha illallah mushrikai za su kashe manzon Allah la ilaha. Ko kun fahimta jama'a? Ina dole ne ka zama namiji wani lokaci ka buge nan ka buge nan sai ka ga a ce to ransa ya ɓaci a ɗan saurara. Ina ba ta an gani. Amma da an yi ba ga kun fara kuka a ce ha ha ba matsorata ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a kun ji wannan hadisi, sai malai ya ce isharatun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila istikhlafihi. Nuni da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rinka yi ba so ɗaya ba, dan haka ya ce isharat akan ainihin khalifancin Abubakar, cewa Abubakar zai zama khalifa, shine isharat. Sannan nan kuma istikhlaf akan cewa Abubakar zai zama khalifa, ay yasiru khalifatan. Na ɗaya, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala fi maradihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin rashin lafiyar shi ta ajali ya ce, muru Aba Bakrin yusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya mutane limanci. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, kitabul adhan, babu ahlil ilmi wal fadli ahaqqu bil imamati, hadisi na 678. Wannan dalili ne akan a umarci Annabi sallallahu a umarci Abubakar yayi limanci a lokacin da Annabi yake cutar ajali. Ma'ana in Annabi ya rasu daga wannan cuta sai ya miƙe da me da shugabancin mutane, don wannan da aka danƙa wa sallah wadda ita ce al'amari mafi girma bayan kalmar shahada, to balle khilafa ɗin. Wannan hadisi na ɗaya kenan jama'a. Saniyan na biyu, an Jubair bin Mut'im, daga Jubair dan Mut'im radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, qala ya ce, atat imra'atun linnabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata mace ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, fa amaraha an tarji'a ilaihi, sai Annabi ya umarce ta cewa to shikenan ta je ta dawo. Mai yiwa ta zo ne akan wata buƙata, ko ta je ta kawo kuka ne, buƙatar ta kai sai ta je ta dawo dai. Qalat, sai ta ce, ara'aitu in ji'tu wa lam ajidka, to me kake gani na zo ban same ka ba? Ka annaha taqulu al-maut, kamar tana cewa in na zo na samu ka rasu fa. Qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, in lam tajidini fa'ti Aba Bakr, in baki same ni ba sai ki je wurin Abubakar. Yanzu wannan ba nassi ne karara akan istikhlafin shi ba, amma ishara ce. In baki same ni ba ni shugaban musulmi, ki samu Abubakar. Wannan ba sai an ce kaza ba, ya isa a fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi. Ina fata an gane. Salisan, na uku, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, qalat tace, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa min fi maradihi, a rashin lafiyar shi, ya ce, ud'i li Aba Bakrin, ki kira mini Abubakrin, wa akhaki, da ɗan uwanki. To wane ne ɗan uwan nata a nan? Dan matsalar da Abdurrahman ya rasu, har ma wata rana Annabi ya ce mata, ke ba za ki je gaida ɗan ziyara kabarin ɗan uwanki Abdurrahman ba ne? Ta ce to ai ban iya addu'ar da ake ba, in na je ya zan ce koya mata. Ina fata an gane. To amma kar ka manta, ai ɗan uwan nata ba zai kasance Abdurrahman ne kai da ɗan uwanta ba. Ko can baya da muka karanto mun ji ai tana da wani yaya mai suna Abdullahi. Ina fata an gane. To wannan dai yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu tsaya mu bincika mu gano, in ya so karatu na gaba za mu zo mu tantance insha Allahu ta'ala. Wa alaikum salam.
Malam, in Abdurrahman ya rasu zai iya zama Abdullahi kenan. Tunda shi Muhammad an haife shi a hannun wata. Ba zai yiwu a wannan lokacin a ce a kira shi ba.
Ai ba lallai ya zama Abdullahi ba, kuma ta iya yiwa akwai wani. Shi yasa na ce dai a bar matsalar dai mu'allaka mu abin nan. Hatta aktuba kitaban, tafi ki kira min babanki da ɗan uwanki, ina so in rubuta takarda. Fa inni akhafu an yatamanna mutamanni, ina tsoron kar wani mai buri ya fito da burin shi akan shugabanci. Wa yaqula qa'ilun, ina tsoron kan wani mai magana yayi wata magana saɓanin abin da ni nake so. An fahimta? Ya ce ana aula, ni ne na dace da khalifanci. Sai manzon Allah ya ce wa ya aballahu wal mu'minuna, a halin kuwa Allah bai yarda da kowa ba, mu'minai ma ba za su yarda da kowa ba illa Ababakar, sai Abubakar. Jama'a, wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim, kitabu Fada'il Sahaba, hadisi na 2387, lafazin da aka kawo na Imam Muslim ne. Bukhari ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Marad, a babu ma rukhisa lil maridi an yaqula inni waj'un, hadisi na 5666. Abinda wannan yake nuna mana jama'a shine ashe kenan yanzu wannan hadisi na Umar wanda 'yan Shi'a suke kiran wannan rana Raziyatul Khamis, wai kaskancin da ya samu musulmi a ranar Alhamis, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a kawo mishi takarda zai rubuta. Sai a lokacin Sayyidina Umar ya lura cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin wani hali na janta da zazzaɓi, wacce takarda zai rubuta? Ga littafin Allah. Yanzu kenan kamar yadda Ibn Hajar ya haɗa hadisan ya fassara su, idan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tashi ya yi rubutun ma a wannan lokacin, ashe da wannan magana zai rubuta. Don haka ya kamata ka fahimci hadisan, tunda hadisan dukkansu sun zo cikin Bukhari da Muslim ne. Can ya ce a kawo mishi takarda zai rubutu, nan kuma ya ce a kawo mishi takarda zai rubutu, amma nan sai ya fi fitowa ƙarara, ya ce saboda ina tsoron kada wani mai burin shugabanci ya sa rai ma, ina tsoron kar wani ma ya ce shi ne ya dace, a halin da Allah da muminai ba za su yarda da kowa ba sai Abubakar. Yanzu wannan isharar ta fi zama asrah, ƙarara, akan tabbatar da Abubakar a matsayin khalifa. Amma da yake malaman Ahlus sunna su ne taka tsantsan, musamman muhaqqiquna, malamai suka tattauna game da mas'alar cewa shin ya tabbata nassi ya ce Abubakar shine khalifa? Wasu malaman cewa suka ya tabbata nassi, sai suka kawo waɗannan suka ce in wannan ba nassi ne ƙarara ba, to ina nassi kuma? Menene ma nassi? Don me ake jira game da wannan, musamman wannan na ƙarshen? Duk da haka sai wasu suka ce tun da dai bai buɗe baki ya ce a naɗa Abubakar ya zama khalifa a bayana ba, duk waɗannan maganganun sai dai a kira su sarihul isharat, nuni ne amma nunin na ƙarara. Yanzu Malam Abubakar Gumi ya taɓa yin haka, Allah ya gafarta mishi. Aka ji karatu ya karatu, aka ce to malam in ba ka sewa, sai ya ce a ba ga Abubakar Tureta ba. To yanzu wannan ishara ce ƙarara, ishara ce ƙarara. Amma da ya ce na naɗa muku Abubakar Tureta, to kawai yanzu ana jiran malam ya mutu ne, shikenan Abubakar kawai ba sauran wani abin nan. Ko kun fahimta jama'a? To akwai bambanci tsakanin na naɗa muku da kuma to ai gawa ne, to ai kaza, to ai kaza, to ai kaza. Waɗannan su ne isharat. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a nan za mu kwana sai an zo karatu na gaba inda za mu fara tattauna ahammul ahdasi fi khilafati Abi Bakr as-Siddiq, manya-manyan abubuwan da suka faru a zamanin Sayyidina Abubakar as-Siddiq. To.
Za a fara shiga rugunsumin tarihi kenan jama'a. In ka ji an a nan ne za ka fara jin yaƙi, a nan ne za ka fara jin ɗauki ba daɗi, suwana sun yi ridda, suwana sun ɓangare, suwana sun yi kaza, duka insha Allah ta'ala.
Ya kawo
A akwai wafati a nan gaba. Eh. To ku bari dai mu zo din insha Allah ta'ala, duk za mu samu akwai wasu abubuwan wato gashi. Wa alaikum salam. Daga muryarka eh. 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 Ba zai kasance da mumini ba da wannan ishara. Ƙwarai da gaske ba zai kasance mumini ba. Ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye. To za mu saurara a nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. To sira sai karatu na gaba. A'a kashe kawai. Ƙungiyar izala zai wa ɗan ƙungiyar ɗariƙa ko ɗan ƙungiyar ɗariƙa zai wa ɗan ƙungiyar izala ba, a'a. Tuhuma ce wadda za ta zo ne ta ikhlasi. Ya ce wane ina tuhumar shi da ƙarya. To don haka kai da za ka yi tuhumar kai ma sai an dube ka. Kana da siffofin da za su ba da damar a karɓi maganarka. Shine na farko, kai musulmi ne. An san ka da aƙida ta Ahlus sunna. Shine masu aƙidar Ahlus sunna su kaɗai ne aka san su da adalci. Ba sa sukan wani dan ya ɓata musu rai, suna faɗin abin da ke tattare da shi ne. Sannan an san cewa duk kaɗawa da rayawa ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba saboda ya ɓata maka rai ko saboda ya burge ka. Za ka faɗi haƙiƙanin abin da ke tattare da shi ne. To waɗanda suke da irin waɗannan siffofin, siffofi zatiya kenan, sannan sai siffofi ilmiya. Yana da manat, yana da cancantar sanin wannan da yake magana a kan shi. Za a tambaye ka, ka taɓa haɗuwa da shi? Ka yi magana da shi? Ka san shi? Zai ce ƙwarai da gaske, na haɗu da shi, na yi magana da shi, na yi bincike game da kaza, na yi bincike game da kaza, na yi bincike game da kaza. Don haka su Imamu Maliku da Shu'uba da sauransu da suke magana akan waɗannan mutanen fa, ba suna magana akan wasu mutane ne da kawai suka buɗe littafi suka ga sunansu irin yadda mu yanzu za mu ga Bukhari a cikin Tarihul Kabir ko al-Imamu Ibnu Abi Hatim a cikin Jarh wa Ta'dil sun ce kaza, mu ma mu zo mu faɗi da faɗansu ba. Su sun zauna da su ne kamar yadda muke zama da waɗannan 'yan Boko Haram ɗin. Sun san su ne. Na haka suna magana ne da confidence da tabbas da sanin cewa Allah zai tsaye da su ya musu magana a kai. Kuma ba su shiru ba. Dan menene malamanmu yanzu za su ja baki su shiru? Idan ane muku ta'addanci kuma ku yi ta'addanci mana. Allah ya ce mana haka: fa in itada alaikum faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ku yi mishi ta'addanci. Kun faɗa da baki ya ji zafi, shi ma ya zo ya faɗa da baki. Amma in ya sa makami kuma ku sa makami, dan ba daga saman bakwai nashi makamin ya sauka ba. Ina ya samu, kuma ku je ku samu. Amma a'a, wai so ake a tsorata malamai sai a kashe manyan waɗanda za su taso, sai kowa ya taso cikin tsoro. Karuwai ma suka gane haka sai su haɗa ƙungiyar 'yan ta'adda, duk wanda ya ce zina ba kyau su ce a je a kashe shi. Gobe sai a ce an daina wa'azi akan karuwanci. Mashaya giya ma haka. Da ƙarshe gaba ɗaya sai dai ku koma kuna raba wazifa. Ko kuwa? Amma dole ku yi amfani da ƙarfin makami ku kiyaye maganar da kuke faɗi. Wannan shine tsari. Amma kun faɗa sun ce duk wanda ya faɗa a kashe shi, sun tashi sun kashe wani, sai ku tsorata, sai ku daina magana a kansu. Shikenan sai su ta yaɗa ɓarna. Sauran ma sai kowa ya ce to mu ma mu ɗauki makami, duk wanda ya wa'azi a kanmu mu ga bayan shi. Kuna fahimta da kyau jama'a ko ba kwa fahimta? Da haka kun ji yadda ka'ida take. Allah ya taimake mu. Darasi ne ya shigo cikin darasi.
Don haka su Imamu Malik ba su ji tsoron kowa ba, duk wanda ya cancanta su tuhumce shi sai sun tuhumce shi. Don haka tuhuma dalili ne, amma fa tuhumar ta zo daga wanda ya cancanta ya tuhumar. Au fuhshi ghalatihi, ko kuma yawan kuskure. To ku kiyaye fuhush, yawan kuskure, yawa. Idan kuskure yayi yawa, kun gane jama'a, to dalili ne akan a karɓan hadisi. To a nan ne zaka tsaya ka gane wani tambihi kenan. Ashe malaman hadisi ba galat kawai ba, sai in galat idan kai kuskure so ɗaya, zai yiwuwa a ce tunda ka yi kuskure so ɗaya a hadisi har abada an daina karɓan hadisinka. Amma matsalar sai a ce yana da hadisai guda 17, guda 15 daga ciki biyu ya yi kuskure, sai a ce to ba za a karɓi biyun ba ma, saboda kuskuren ya yi yawa. Amma yana da hadisai 17, an samu ya yi kuskure a wajen riwaya guda biyu, sai a ce kuskuren wannan ɗabi'i ne. Ko kun fahimta jama'a? Amma idan kuskuren yayi yawa, to shine sai su ce fuhsh ghalatihi aw ghaflatihi, ko ghafala shi. To mecece ghafala? Ita ce na fassara da sakarci. Abinda malaman hadisi suke nufi da gafala ita ce karɓan hadisi daga kowa, saboda ka ɗauka kowa mutumin kirki ne irinka. Misali, yanzu idan kana zaune a masallaci, kai liman ne mai wa'azi da tsoron Allah, kai kuka ai wa'azi a shafe Fatiha Allah ya karɓa, sai kawai sai kaga wani ya zo maka da rawani, yana zuwa ya fara kuka saboda tsoron Allah shi ma. Can sai ya ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka karɓa. Idan akwai malamin hadisi sai ce maka ka san shi, sai ka ce algafarta malam, irin waɗannan bayan Allah masu tsoron Allah, Allahu akbar, sai hawaye ya fara zubo maka. To malamin hadisin yana wurin kai kanka zai ce kai ma munkar ne. Ko kun fahimta? Yawwa, wato wata siffa da za ta ruɗe ka ta rawani ko kuka ko makamantan haka ta sa ka karɓi magana a wurin mutum, sai malamai su ce to kai kuma ya nuna sakarai ne. Don haka alƙali Shuraihu wani babban alƙali ne da Sayyidina Umar, Sayyidina Ali suka yi zamani da shi. Wasu mata ne suka aje jariransu guda biyu, sai suka shiga kogi suna wanka. Kafin su fito sai kyarkeci ko kura sai ta zo ta ɗauke jariri ɗaya ta je ta cinye. Da suka fito kowace sai ta ce ibni, ɗana ne, ɗana ne. Da aka zo wurin alƙali Shuraihu, alƙali Shuraihu ya ce to shikenan, ke me dalili akan cewa ɗanki ne? Sai ta fara kuka, wallahi tallahi algafarta malam, idan ba ɗana ba ne ma to a raba, a yanka shi biyu a raba shi. Tana ta kuka sharaf sharaf. Sai mufti da sauran yan ustazai da ke gefe suka ce fadilat alqadi, dan alƙali ya daɗe, wannan mata ita ce da ɗan nan, ka duba yadda tun da aka zo kotun nan kuka take yi, wannan mata tana da gaskiya. Sai ce ku rabu da ita, kuka ba dalili ba ne na gaskiya. Yace ƴan uwan Annabi Yusuf ba zuwa suka jefa shi a rijiya ba, waja'u abahum isha'an yabkuna, suka zo kuma suna ta barka kuka. Ce kuka ba dalilin gaskiya ba ne. Sai ce abin da za a yi tun da dai kun kiyarda a kawo mun wuka zan raba ɗan biyu, kowace in ba ta rabi. Sai waccan ta ce a raba, a ban mata. Sai ce ku ba ta ɗanta ne. Ita waccan da ta yarda a raba ba nata ba ne, ta tabbatar nata ne ya mutu, don haka a raba kowa ta rasa. Saboda haka malaman hadisi suna da hanyoyi waɗanda systematically za su karɓi magana ko kuma su ki karɓi a wurinka. Don haka ku kiyaye, idan kana harkar hadisi sai ta yi tasiri ga harkar ka ta rayuwa. Ba kowa zai zo maka ba kawai shi kenan. Kawai sai wani ya zo ya ce wallahi tallahi daga Illela nake, kullum muna sauraron wa'azinka, ai kaza kaza, ai kaza kaza, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Nan ku a nan tukur tukur yake. Da haka ne da yawa aka yi ta yaudarar mutane, ana sace musu dukiya, ana hallaka su, ana haɗa baki a zo a yi musu abubuwa. Sai kawai sai bako ya zo maka, sai karɓe shi hannu biyu saboda imani, bayan kwana biyu ashe ɗan fashi da makami ne. In dare yayi sai yana buga waya ga ƴan uwan shi, ga yadda kake bacci, ga inda kake kaza, ga inda kake kaza, shikenan sai su faɗo. Yayi ta birgima ya shiga uku ya lalace, ashe ƴan uwan shi ne.
Ya kamata ku kiyaye, ku zama kuna da natsuwa a wajen abin nan. To abin da ake nufi da ghafla ita ce wannan sakarcin. Misali, in ka karanta hadisin Bulugul Maram, ina jin shine hadisi na biyu, hadisin illa in taghayyara ri'uhu aw launuhu aw kaza aw kaza aw kaza, zaka ji an ce Rishdinu ibnu Sa'adin shi ya ruwaito hadisin. Aka ce kana salihan fi dinihi, a wajen addini mutumin kirki ne, yana kula da sallah, yana kula da azumi, amma kuma mughfilan fi riwayatihi, sakare ne wajen riwaya. Shine kowa ya faɗa mai hadisi sai ya karɓa, fatarakuhu, sai malamai suka yi watsi da shi. Dan haka wannan hadisin da riwayoyin shi guda biyu sai ka ji an ce munkar ne ko kuma matruk ne, saboda riwayar mutumin kirki ne amma sakarai. Menene sakarcin? Shine karɓan hadisi a wurin kowa. Dan haka ya ce au ghaflatihi au fisqihi, ko kuma fasikancin shi. Menene fasikanci? Nau'in duk fasikanci da ka sani banda ƙarya. Ita ƙarya an ware ta, babban fasikanci ne. Shan giya, zina, gulma, luwaɗi, cin dukiya haramun, cin riba, duk waɗannan fisku ne ko? To duk mutumin da aka kama shi da ɗayan waɗannan halaye ko makamantansu, to ba a karɓan hadisin shi saboda fasikancin shi. Aw wahamihi, ko kuma wahamin shi. To menene wahami? Shi kuma wahami shine ruɗani. A gaya mishi a ce Malam Abubakar Gumi ya zo wurin nan da babban riga da ya ciki da wando, kawai in ya tashi sai ce Justice Gumi ya zo wurin nan da babban riga da ya ciki da wando. Ya kasa bambance Malam Abubakar Gumi da kuma wani ɗan boko shi kuma mai suna Justice Gumi. Ma'ana kana da maganganu guda biyu da suka yi kama, sai aka nemi ka kawo ɗayar, sai ka kawo ɗayar madadinta, to sai a ce kana da waham, kana da ruɗani. Misali sai in ce maka shiga cikin Darul Hadith, ka je ka ɗauko mana littafin Bulugul Maram. Sai ka duba Darul Hadisi, gidan hadisi, sai ka ce malam ban san ina ne gidan hadisi ba. A ce Darul Hadisi, ka ce to ai ina ne gidan? A halin ka san ga wata makaranta alami ne a kanta Darul Hadis, sai kuma ka koma ka fassara kalmar ta.